Jam'iyyar People's Redemption Party ta buƙaci 'yan siyasa da ma al'ummar Najeriya da su shiga jam'iyyar, kana su mara mata baya a zaɓen 2027 da ke tafe. Sabon shugaban jam'iyyar, Dr. Hakim Baba Ahmad, shi ne ya buƙaci hakan yayin da yake karɓar ragamar aiki daga tsohon shugaban jam'iyyar, Alhaji Falalu Bello, a ranar Laraban nan a headquarter jam'iyyar da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Da yake gabatar da jawabi jim kaɗan bayan ya karɓi ragamar aiki a matsayin shugaban jam'iyyar PRP, Dr. Hakim Baba Ahmad ya bayyana cewa PRP ce kaɗai jam'iyya da za ta iya kuɓutar da 'yan Najeriya daga abin da ya kira halin kunci da take ciki. Ya kuma sha alwashin cewa zai yi duk mai yiwuwa domin ganin ya kai jam'iyyar ga gaci, musamman a zaɓen 2027 da ke tafe. Kazalika, Dr. Hakim Baba Ahmad ya bayyana cewa duk da ƙalubalen kuɗi da jam'iyyar ke fuskanta, yana da yaƙinin cewa da goyon bayan 'yan Najeriya da kafafen yaɗa labarai, jam'iyyar za ta samar da hanyoyin kawo sauyi a ƙasar nan. Kana ya gargaɗi sauran jam'iyyu da su guji maguɗin zaɓe.
Ɗaya hannu ɗaya ba ɗaukan jinka. A jam'iyyarmu ta PRP, yanzu ku tsaya ku gani. Yanzu ne za a ga PRP da gaske take yi. Wa'annan jam'iyyoyin da kike magana, ana ta ganin ina jam'iyyar PRP ya za ta yi ta ja da APC, ya za ta yi da ADC, ya za ta yi da ragowar PDP da sauransu da sauransu. Sa ido ki gani. Za su fashe. Zalunci da zari, mummunan siyasa ce, in ta kai wani wuri fashewa take ta watse. Muna nan muna jiran su, muna jiran su, muna jiran su. Da APC da ADC, in kika bincika su yau, in kika yi dalla-dalla, kashi 80 cikin 100 a cikin su da duk 'yan jam'iyya ɗaya ne. Abu ɗaya kawai suka sa gaba, su ci gaba da mulki, su ci gaba da rugurguza Najeriya. Mu ne kaɗai jam'iyyar da muke ce ma jama'a, ku ba mu amana, ku ba mu yadda, ku ba mu ƙuri'arku, ku ba mu mutanen kirki su fito, mu ba su wurin takara, kuma mu canza Najeriya, mu yi ma 'ya'yanmu, mu yi ma jikokinmu, mu gyara Najeriya. Wallahi Najeriya za ta gyaru insha Allah. Amma sai an canza shugabanni. Yanzu ne Najeriya za su gani, alhamdulillah, ashe akwai wani musanya da za a iya canzawa. PRP ita ce amsan fitinan da masifar da muke gani a Najeriya. Ai rashin jintan da kike yi shi ma ya kawo mu. Rashin jinta da kike yi shi ya kawo mu ma inda muke. Da PRP ɗin ta yi kaman ba a yi da ita, ba ta da kuɗin da za ta fito biliyoyi ta ba jama'a ranar zaɓe, ba ta da kuɗin da za a sai an sai kujera, ba a yin wani, shi ya kawo mu inda muke. To yanzu mun fito ana jin mu. Kuma cikin wata 8 ɗin nan, wata 9, da yardan Ubangiji za mu tada ƙurar da ba a taɓa gani ba a Najeriya. Abin da kawai za mu ce ma wayannan gwamnatin da suke ganin kamar suna da iko, suna da ƙarfi, kada su fara su ce idan mun ci zaɓe za su murɗe su ƙwace. Kada su yi, ba da mu za su yi ba, da jama'a za su yi. Mun san jama'a ba su tare da wayannan jam'iyyar. Mun sani, su ma jama'a sun sani. Kada wanda ya ce zai ƙwace zaɓe idan mun kada APC da ADC da kowane irin jam'iyyar. Idan ba haka ba, to za su lalata demokradiyyar Najeriya gaba ɗaya. Ta rediyo, ta talabijin, ta bakin masu neman canji, ta shugabannin kirki, ta masu matasa musamman, matasa musamman da suke kwaɗayin a canza Najeriya nan, su samu aikin yi, su samu sana'an yi. Ta wannan da har da su za mu canza mu, su ne bakinmu, su ne bakinmu jama'a. Kuma za mu gaya musu, idan dai mutum yana neman a canza Najeriya, to ku shigo PRP. In ko ba PRP kake ba, to da kai da abin da ɓannan da aka yi ku kuka ja. Kamar yadda na faɗa ɗazu, idan 'yan Najeriya suka bi kuskure suka dawo da wayannan masu neman mulki da kuɗinsu da komi nasu, suka sake ba su Najeriya, to duk abin da ya same su suka ja.
Lokacin da ake maganar turanci, na ga miki kafin azumin nan an yi by election a Kano. Kujerun Kano Municipal guda biyu. A wannan zaɓen da aka yi, APC ta sai ƙuri'a 40,000. Amma duk da haka PRP ta zo na biyu. A seats ɗin guda biyu mun kada PDP, mun kada NNPP a Kano.
Tun da farko da yake nasa jawabin kafin miƙa ragamar aiki Da sabon shugaban jam'iyyar ta PRP, tsohon shugaban Alhaji Falalu Bello ya bayyana cewa an zaɓi Dr. Hakim ne domin jan ragamar jam'iyyar sakamakon ƙwarewarsa da kuma gogewa, kuma ganin cewa ana da yaƙinin zai kai jam'iyyar ga gaci. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne jam'iyyar ta gudanar da babban taronta na ƙasa. An kuma zaɓi Mr. Soni Kanu a matsayin sakataren jam'iyyar na ƙasa, yayin da aka zaɓi Haruna Buhari a matsayin mataimakin shugaban jam'iyyar shiyar Arewa, sai kuma Dr. Abdullahi Bayawo wanda ya kasance ma'ajin jam'iyyar. Kana Babatunde Ali shi aka zaɓa a matsayin mataimakin shugaban jam'iyyar na yankin Kudu. Taron da ya samu halartar shugabannin jam'iyyar da masu ruwa da tsaki da kuma manema labarai, wanda hakan ke nuni da buɗe wani sabon babi na jam'iyyar a shirye-shiryenta na tunkarar zaɓen 2027 da ke tafe. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, ga fili ga doki.